Wanda yasa na ce gaba kura bayan sayaki, in dai ka yarda da Sahihul Bukhari, to dole ka yarda Kirista ne ya rubuta Qur'ani. In kuma kai musulmi ne mai bin Qur'ani zalla, to dole ka yarda da aya ga ta karara ta ce annabi shi ya rubuta Qur'ani. Kuma in ka yarda da wannan aye, to kuma dole sai ka karyata Bukhari, dan shi Bukhari ya ce Kirista ne. Saboda haka cikin biyu dole kana kin yarda da wannan aye, to shikenan yanzu mun san gidan da kake. Kana gidan Bukhari da Muslim kenan, ka yarda Qur'anin da ke hannunka Kirista kenan ya rubuta shi. Ina fata an gane. Wannan aya a je a duba Suratul Furqan, sura ta 25 aya ta 5, nan ne ya nuna cewa Annabi Muhammad shi ya rubuta Qur'ani, mala'ika na mashi wahayi yana rubutawa. Shi kuma Sahihul Bukhari mun kawo shi mujalladu sani hadisi na 3617 wanda Anas ya ruwaito cewa kana rajulun nasraniyan fa aslama wa qara al-baqarata wa ala Imran fa kana yaktubu lin nabi fa ada nasraniya.